Shine waliyinta. In an zo neman aure, a zo neman auren mace a gurin babanta. Sai kuma ya zama ashe ta yi aure har ta haihu, ɗanta ya balaga. To sai aka ce, to wa ya fi cancanta ya aurar da ita, ɗanta da ta haifa ko babanta da ya haife ta? Wasu daga cikin malamai a mazhaban Malikiya sun ce ɗanta da ta haifa ita bazawara ya fi cancantan ya aurar da ita fiye da babanta, domin shi ɗa ya fi ƙaunar babarsa da sama mata makoma mai kyau fiye da mahaifinta. Sannan kuma in za ta yi auren dama shi ne mai kishin, uwarsa za ta auri wani. To in har shi aurar da ita da kanta, to za a fi samun da kansa, to za a fi samun zaman lafiya da wanda ta aura. Dan wata mata in ta auri ƙatti, to ba ta auruwa. Wanda kai ka isa ka je zance gidan, suna zazzare ma ido. In ta haifi maza kamar biyar ko huɗu, kowa ya yi kwanji, ka zo kai sallama da babarsu, ka ce kai ne bazawarin babarsu. Kai ma ka san wannan gidan ba zai shigo ba. Yasa mafi yawa mata in suka auri, in suka haifi maza suka girma, haƙura ma suke da aure, saboda maza bala'in kishi gare su. Wasu ba sa son su ga babarsu ta auri wanda ba babansu ba. Na sha yin shari'a irin wannan da yawa. Akwai wanda ya ce ma idan babar ya kirawo bazawarin babar, ya ce in na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu sai na harbe ka. Ita kuma gashi an daidaita, ya kawo sadaki za a ɗaura aure. Ta kira ni a waya ta ce, malam, ni na rasa yadda zan da 'ya'yan nan nawa, da 'yan ragowar ƙarfi na, da 'yan lafiyata, da 'yan ƙuruciyata. Ina son na yi aure, duk wanda ya zo sai su zare masa ido baya dawowa. Yanzu na samu wani mutumin kirki ya tsaya, amma ɗaya daga cikin 'ya'yan ya masa barazana in ya ƙara zuwa zance zai harbe shi. Shine na kira shi neman nasiha, nace to kai babanka fa ya mutu, kuma yanzu babarka tana sha'awa aure. Yanzu me yafi maka alheri, da ka ganta da wani ƙato ko a kama ta da wani ƙato, shi yafi maka alheri, ko ta yi aure ta kare mutuncinku ta kare mutuncinta? Yace saboda haka wannan matakin da ka ɗauka ba daidai ba ne, ka janye ka je ka bata haƙuri, kuma ka jagoranci ɗaurin auren. Yau. To sannan idan mace ba ta da ɗa, ba ta da uba, sai wasiyi, kama a ce uban ya yi wasiya ya ce idan na rasu, kai ko ina da rai ma, wane ne zai dinga ɗaura wa ‘ya'yana aure. To shikenan wajen wannan mutumin za a dinga zuwa, tunda wanda yake da wuƙa da nama ya bashi. Ko ma ai mafi yawan mu muna yin wannan ko? Kaji an ce maɗaurin aurenta daban, kuma mahaifinta daban.
Daban.
Saboda ɗan uwanka ne, ko abokinka ne, ko amininka ne, ko malaminka ne, ko sarkinka ne, ko shugabanka ne, ko mai gidanka ne, saboda girmamawa sai ka ɗauki wuƙa da nama na aurar da ‘ya'yanka ka danƙa masa. To wannan ana yi, to sai zama wannan wasiyin shine waliyinta da zai ɗaura mata aure. To idan mace ba ta da ɗayan ukun nan, to sai a je kotu, alƙali shine waliyinta. Duk sanda ta samu miji, sai a je alƙali ya ɗaura mata aure, ko sarkin gari, ko alƙalin gari ya zama shine waliyinta. Ana yin wannan ne domin kada mutum ya aure ta a iska ba tare da wani tsayayye ba, ya zo ya rena ta, ko ya rena auren, ko ya ƙi darajta ta. Amma in ya ji cewa alƙali ne ya ba da ita, to kaga zai mutunta ta. Ko ji cewa wajen sarki ko wani babban malami aka je, ko wani babban limami shi ya ɗaura mata aure. Yanzu irin ƙasashen Turai da su mafi yawa ma wasu dama a hanya aka haife su. To ta zo ta musulunta, ina waliyinki babu. To irin waɗannan masallatan da community ɗin nan su suke zama waliyansu, suke ɗaura musu aure. Ba ma an kace ta nemo wali, bata ma san kowa ba a duniya. Kawai zuwa ta musulunta saboda ta gamsu da musulunci. Bata ma san ƴan uwanta da danginta ba wasu. To irin waɗannan Islamic center ɗin su suke zama waliyansu, suke ɗaura musu aure. To yanayin da ke sa alƙali ya ɗaura auren suna da yawa. Daga ciki sai yarinya ta samu mijin da ya dace, shekarunta ya kai, sai a iya kai ƙara gaban alƙali su ce ga wani yasa tana nema ta lalace, tana ta fito da masoya da wanda za su aure ta, ubanta ya ƙi, alƙali ya kira shi ya tambaye shi. Mun samu irin wannan. Shi ko mutum ya faru sai kasa ba da wani uzuri da wani dalili da shari'a za ta karɓa. Sai alƙali ya ba shi lokaci, je ka ɗaura mata aure. In ya ce ba zai ba, sai alƙali ya ce to wannan power da Allah ya baka na ɓaci. Yanzu ni ne waliyinta, kai je ka kawo sadaki a ɗaura muku aure a kotu. Shike da ya ɗau mata sai ta. In ba kai da ba kai appeal. Yau.
Malam, ina da masu gida, sai suka aike ni in tambayi farashin kayan da za su saya, da na dawo na ga sai ya tafi kasuwar raguna da take nesa inda ake samu da arha, sai siyo guda biyu akan dinare ɗaya, manya-manya ƙosassu guda biyu. Sai ya riƙo su yana tafiya. So ne ce, malam mai raguna? Ya ce eh. Na siyarwa ne? Ya ce eh. Nawa nawa? Ya ce dinare dinare. Sai ya ɗauki ƙwanƙwasa ɗaya ya bashi dinare. In mu ne yanzu ya za ka yi da wannan dinara?
Aljihu.
Sai mutum ya saka a jihu ya shiru. Tunda dama dai rago ɗaya aka ce ka siyo na dinare kuma ka samu, sai mutum ya ɗauka wannan nasa ne. To ai asalin kuɗin ba naka ba ne, ya abin da ya fito a cikinsa zai zama naka. Sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, ku duba mai gaskiya. Shi yasa training ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka rasa ko ƙin bin ko yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya jefa mu halin da muke ciki. Da ya zo sai ya ce, ya Rasulallah, ga ragonka ga kuɗinka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, kamar ya ga ragona ga kuɗina? Ya ce, na siyo maka inda yake da arha guda biyu, na samu mai siye ya sai guda ɗaya, na siyan maka, ne maka kasuwanci da kuɗinka, yanzu ka dawo da kuɗinka kuma ragon tunda an yi ragi, riƙe. A'a, ni na san masu gidan da yawa da suke da wannan. Wani mai gidan zai ce riƙe kuɗin. In da ya kana level ɗin 50 a gurinsa, yanzu ka kai 70. Yardarsa da kai yanzu ta kai 70. Kuma kullum kana zama da mutane su yarda da kai, su ƙara aminci da kai, ya fi kuɗin da kake samu. Domin wani abu zai faɗo. Yanzu akwai wasu 'yan kasuwa guda biyu suna harkar shadda da lesi da atamfofi, amma sai rashin jituwa ta shiga tsakaninsu suka ɓata, har ta kai ba sa magana, an yi an yi a shirya zo ba su shirya ba. Sai wasu Indiyawa suka zo suna son su yi harkar lesi, sai suka zo wajen ɗayan suka ce, da Allah muna so mu harkar lesi da kai, mu dinga kawo maka lesi kwantena kwantena, idan ka siyar sai mu dinga karɓa kuɗi. Ce shi ni ba na harkar lesi, amma akwai wani aboki na shi yake harkar lesi. Suka ce to yana da amana? Ya ce yana da amana. Yana da gaskiya? Ya ce yana da gaskiya, amma ni ba ma shiri da shi. Amma in dai amana kuke so da gaskiya, mai gaskiya ne mai amana. Kantinsa yana nan guri kaza in kuka je. Indiya nan suka zo suka samu mutumin nan, daga wajen wane ne ya mana kwatance gurinka, muna so mu harka ta lesi, mu dinga kawowa mu baka, sai ka siyar ka ba mu kuɗin. Wannan ɗan kasuwa kuma yana son wannan. To amma ya gaya mana shi baya wannan harkar. Muka ce to ya haɗa mu da wani amintacce mai gaskiya mai amana a kasuwan nan. Ya ce kai ne mai gaskiya, kai ne mai amana, kai ne amintacce, amma kun samu rashin jituwa kun bata. Shi yasa ya mana kwatance mu zo gurinka. Saboda ya ajiye masa abin da ba zai iya inkarinsa ba. Shi kuma sakamakon wannan suka shirya. To shi yasa na gaya maka, ko makiyinka kai wa gaskiya, kai wa amana, ka aje masa wani sako da ba zai iya ture shi a zuciyarsa ba. Saboda haka mu daina rena kwatanta gaskiya da kwatanta amana a cikin harkokinmu. Wani abin da kake bari a baya saboda ka yi gaskiya baka same shi ba, ko ka riƙe amana baka same shi ba, wallahi abin da zaka samu a gaba. Ko kun san daga cikin dalilin da yasa tattalin arzikinmu ya karye, daga ci akwai rashin amana? Kun san dalilin talaucinmu, daga cikin dalilan talaucinmu akwai rashin amana? Yanzu wani yana nan da kuɗi a akawun sun kai miliyan 100. Baba ya daina kasuwanci saboda bai yarda da wanda zai kasuwancin ba. Amma in ya yarda cewa zai ba mutane kuɗinsa a rabu lafiya, to ba za a dinga aje kuɗi a bankuna ba, za a dinga siyan filaye ana ajewa ba, ba sa dawowa. To shi yasa wannan ni ina baka shawara, ka mayar masa da kuɗin nan ko da zai karɓa, domin wata rana zai iya zagayawa wani gurin, ko ya zagaya su haɗu da mai kantin, ya ce nawa ka siyar da kayan nan? Ya ce kaza kaza ne. Shi kuma ya san ba haka ka faɗa ba. To abin da zai faru, zai ɗauka kullum ma haka kake masa.
Duk abin da ya sa ka kai a baya ka sa masa tuhuma a kai saboda wannan abin ƙwaya ɗaya. To me zai ƙara maka arzikinka ɗan ragin da aka yi? In mutumin kirki ne zai ce maka riƙe ragin. In ma ya karɓa, to ka masa wata ajiya da gaba ba zai ƙara kallon ka a matsayin macuci ba. To ni wannan shine shawara ta, in ta maka sai ka ɗauke ta haka. Malam, na fara zance da mace, sai aka bani labarin iddarta bata ƙare ba. Wai wai wai, eh to. Amma ita bata gaya min ba. Sai wani yake gaya min ko bayan ta gama iddar aure ya haramta tsakanina da ita. Shin malam, haka magana take a addinin musulunci? In ka dakata baka ci gaba da yin magana da itan ba har sai da ta gama iddar tukunna, to ba laifi daga baya ka zo ka aure ta. Amma in ka ci gaba da magana da ita tana idda kuma kuna magana aure, tunda mai idda ai kamar mata aure ce, to kana magana da ita, kaga ka shiga cikin wannan matsala ta wato me yawa, ka shiga cikin matsalar neman auren mace tana idda, wanda kuma haramun ne a nemi mace tana idda. In ku aka ɗaura muku aure tana cikin iddar, to shine malamai suka yi ittifaki wannan auren lalatacce ne. Don an lalata auren, to shine matsala ta biyu ta taso. Shin bayan wannan auren da kuka yi a cikin idda an lalata shi sai da ta ƙarasa iddata ta baya, sannan kuma ta yi istibrai ko iddar wannan auren da kuka yi na biyu, in ta gama za ka iya auren ta kaso na biyu ko ba za ka aure ta ba? To shine matsalar da taso. Wasu malamai suka ce har abada tunda haka aure ta a idda ba za ka zo ka sake auren ta ba. Wasu suka ce a za ka iya auren ta daga baya domin wancan ya lalace. Amma in mujarradin magana kai da ita aka yi maka wa'azi ka daina, to wannan ba zai hana in ta gama idda din ka aure ta ba daga baya. Allah ya samu dace. A tamfa guda 10 a ba marayu daga Alhaji Bello Abbayo, 50,000 daga Alhaji Cittafa ko? Cittafa, a sa a hanyar ilimin marayu. Yadi 5 a bawa marayu, Allah ya bawa iyayensu ladan ya biya mishi bukatunsa. 50,000 daga iyalin marigayi Farfesa Abdullahi Mahadi. Allah sarki, Allah ji kan Farfesa Abdullahi Mahadi. A sa asusun marayu, Allah kai ladan ga mahaifinsu. 1,000 daga ɗaiɗaiku. Wannan ce za mu yi jarabawa national exam kan likitanci, a taimaka mun da addu'a, to Allah ya ba da ka nasara. Allah albarkaci karatu na ina biyu ke, to Allah sa albarka. Allah ya hore min jari da muhalli, to Allah ya hore ma jari da muhalli. An ɗauke min kuɗin ajiya, an ɗauke kuɗin ajiya a guna, a taya ni da addu'a, to Allah ya fito da su. Gobe kuma sai ka samu wajen ajiya mai kyau. Akwai marasa lafiya kamar ciwon haƙori, yaro na shekaru da dama, to Allah ya bashi lafiya. Duk masu buƙatu ta alheri Allah ya biya musu, masu damuwa Allah ya yaye musu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.